Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shirya tarbar tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. A yau ake gudanar da bikin ranar rediyo ta duniya. Har ila yau za ku ji cewa NLC na neman a biya ma'aikata naira miliyan 1 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Joe Biden ya ce fararen hula da ke samun mafaka a Rafa da ke zirin Gaza masu rauni ne. Idan muka dawo ɓangaren labarin wasanni kuwa, Kylian Mbappe da wakilinsa ba su gamsu da sabon tayin da Real Madrid ta yi mai ba. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shirya tarbar tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles a fadarsa da ke Villa Abuja a yau wato Talata. Ana kyautata zaton cewa shugaban zai yi musu godiya ne kan bajintar da suka nuna wajen kaiwa wasan ƙarshe na kofin ƙasashen Afirka AFCON ɗin shekarar 2023 da aka kammala a ƙasar Cote d'Ivoire. Idan ba a manta ba, Leadership Hausa ta rawaito cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa 'yan wasan da sauran jagororin tawagar ta Super Eagles akan rawan da suka taka a gasar. Tinubu ya bayyana tawagar a matsayin jajirtattun 'yan ƙasa da suka yi iyakar ƙoƙarinsu wajen ɗaukaka sunan ƙasar a idon duniya a fagen ƙwallon ƙafa. Ya kuma buƙaci dukkan 'yan wasan, wato 'yan ƙasa, da su yi ƙoƙarin kare martaba da sunan Najeriya a duk inda suka tsinci kansu. Ƙungiyar ƙwadago na nema a biya ma'aikatan Najeriya naira miliyan 1 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi, in ji shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, wato NLC a taƙaice, Comrade Joe Ajaero. Ajaero ya bayar da hujjar wannan matsayar ne saboda hauhawar farashin kayayyaki da kuma wahalhalun da ma'aikatan Najeriya ke fuskanta a baya-bayan nan sakamakon cire tallafin man fetur. Idan an amince da ƙudurin, ana sa ran za a fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi a watan Afrilun shekarar 2024. Tuni dai gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin da zai duba mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 da ake biya a duk wata. Amma Ajaero, wanda ya yi magana a gidan talabijin na Arise News a ranar Litinin, ya ce sabuwar buƙatar ita ma ta biyo bayan tsadar rayuwa ne a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, wacce ta aiwatar da tsare-tsaren da suka haddasa hauhawar farashin kayayyaki kamar cire tallafin man fetur. A cewarsa, za a iya tunawa cewa a lokacin da suke tunanin naira 200,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, farashin canji ya kai kusan naira 800 ko 900 a kan dala ɗaya, amma yanzu farashin canji ya kai kusan naira 1,400 ko ma fiye da haka a kowace dala ɗaya. A ranar 13 ga watan Fabrairun wato 2024 ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar rediyo ta duniya, inda al'ummar garin Jos suka bayyana tasirin rediyo a rayuwarsu. Ga wakiliyarmu Hadiza Ahmad Hassan ɗauke da cikakken rahoton.
A yau ne ake bikin Ranar Rediyo ta Duniya, ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai mafi tasiri a rayuwar mutanen karkara da birane. Tashar Unity FM da TV ta zanta da al'umma a garin Jos domin jin tasirin da rediyo yake da shi a rayuwarsu. Wani mazaunin garin Jos, Abubakar Ibrahim Kunga, ya bayyana yadda rediyo ya taka rawa a rayuwarsa.
Amma yanzu ga waya, babu ko da shiri ya riga ya wuce ka, za ka iya kamawa application ka saurari wannan shirin. In kuma ƙara maimaitawa kake so kai ko kuma ka kunna ma wani ya ji, to duka za ka yi shi. Kuma a ɓangaren rayuwa na, to har ga Allah rediyo ya zamo tamkar ni ina da abin da ake ce mashi update. In akwai matsala a wani guri, baran sa kaina a wannan guri ba. Gurin da idan aka je in kasuwa zan yi, In zan je kasuwa na ta ɗaukaka, to wannan gurin zan je. Kuma duk a dalilin rediyo ne na dinga samun al'amuran nan. Sannan kuma rediyo ta ƙara taimaka min wajen abokantaka da mutane daban-daban. Zaka ji a dalilin rediyo ka ji sunan wane, ka ji sunan wane, ka ji sunan wane. To za
Shi ma Ali Muhammad Bello ya bayyana yadda rediyo ke da tasiri a tsakanin al'umma, ya kuma yaba wa tashar Unity FM da TV Jos na gudunmawar da take bayarwa a tsakanin al'umma.
Rediyo yana ba da gudunmawa sosai, saboda a rediyo ne yanzu za ka isar da saƙo inda baka taɓa tsammani ba. Yanzu kana zaune in kika duba ko 'yan takarkari na neman shugabanci, mukamai, yawanci wani gidajen rediyo yake shiga ya gudanar, ya faɗi ayyuka na ci gaba da sauransu da yi, ya tallata kansa, saƙo ya reaching wajen mutane. Kamar mu da muka tsinci kanmu a nan garin Jos muke gudanar da abubuwa, gidan rediyo na Unity FM gaskiya yana ba da gudunmawa sosai a cikin al'umma sosai, don mutanen da suke sauraron gidan rediyon Unity ba a magana gaskiya.
Shi kuwa Alhaji Ibrahim Hassan ya yi kira ga ma'aikatan gidan rediyo da su zamto masu adalci tsakanin gwamnati da kuma talakawa.
A irin wannan lokaci ya kamata ma'aikatan gidan rediyo su fito, kar su goyi bayan gwamnati, su dinga gaya wa mutane gaskiyan abin da ke faruwa, kuma su dinga gaya ma gwamnati gaskiyan abin da ke faruwa. Dan mafiya yawa za ka ga ana tace labari ne a gaya wa gwamnati kawai abin da take so ta ji. Talakawa kuma abin da suke ji daban, abin da ake gaya ma gwamnati daban.
A nashi ɓangaren, muƙaddashin tashar Unity FM da TV, Malam Rabiu Abdullahi ya bayyana muhimmancin wannan rana, ya kuma yi kira ga al'umma da su ba da gudunmawa wajen tallata hajojinsu a tashar Unity FM da TV domin samun gudanar da ayyuka yadda ya kamata.
A masu sauraron tashar rediyo da Unity Radio FM da TV da lallai su ci gaba da bamu goyon bayan da suke bamu, domin kuwa cikin yardar Allah mu kuma za mu ci gaba da yin abin da muka san cewa shine zai amfani rayuwarsu a duk inda suke. Sa'annan kuma zan yi amfani da wannan dama domin sake yin kira, lallai mutane su zo su zuba a wato hannun jarinsu a wannan masana'anta tamu, duba da cewa kamar yadda muka sani, gidan rediyo ba zai taɓa ci gaba ba sai yana samun tallace-tallace. A saboda haka, a duk inda al'umma suke, wannan ɗan tallace-tallacen da suke kawowa shine zai ciyar da gidan rediyon gaba. Sannan kuma mu kuma mu ci gaba da gabatar musu da ire-iren shirye-shiryen da suke buƙata tare da basu bayanan da suke so. Sannan kuma mu gudu tare mu tsira tare, tare da samun ci gaba mai inganci a wannan lokaci da muke ciki.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 13 ga watan Fabrairu na kowace shekara a matsayin ranar rediyo ta duniya. Taken na bana shine ƙarni guda na faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Hadiza Ahmad Hassan, Unity FM TV Jos.
Ta an gaida Hadiza Ahmad da wannan rahoton. Kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL ta yi ta ƙoƙarin gamsar da jama'a cewa babu dalilin ƙara kuɗin man fetur a Najeriya. Ana haka kwatsam sai ga labari daga Daily Trust cewa 'yan kasuwa sun yi ƙarin farashi a wasu jihohin da ke arewacin ƙasar nan. Sauyin farashin da aka samu ya taɓa Sokoto da Borno da ke ƙarshen wato shiyoyin arewa maso gabas da arewa maso yamma. Rahoton ya ce a manyan gidajen NNPCL har yanzu litar fetur bata wuce 620 ba. Binciken da aka gudanar a farkon makon nan ya nuna ana sai da litar man fetur ne tsakanin naira 690 zuwa 700 a gidajen man Sokoto. Da aka zagaya birnin Maiduguri da ke jihar Borno, an fahimci akwai inda litar man fetur ta wuce 700, ana saida ta ne akan naira 720. Akasin abin da aka samu a Sokoto, gidajen man fetur na NNPC waɗanda na gwamnati ne sun shafe mako guda ba su iya sai da man fetur ba. Direbobin da ke neman mai da araha sun ce kullum sukan zo gidan man fetur na NNPC ba za su samu a buɗe ba, wato suna ganin gidan man a rufe. Masu ababen hawa suna zargin cewa litocin gidajen man fetur na 'yan kasuwa ba shi da kyau, kusan a naira 750 ake saida musu kowace lita. A Kano kuwa farashin mai bai kai haka ba, in a wato akwai inda ake sayar da fetur a naira 620, a wasu wurare sai mutum ya tanadi naira 600 da wato da 75 zuwa 690.
A farashin da ake sayan fetur a wato garin Abuja bai kai haka ba, akasarin farashin akan sayar da shi akan naira 670 ne, dama can 'yan kasuwa sun hango yiwuwar haka. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a taƙaice shiyar Maiduguri ta samu nasara a ƙarar da ta shigar kotu inda aka yanke wa Aisha Alƙali Wakil, wacce aka fi sani da Maman Boko Haram, da Sa'idu Daura da kuma Prince Lawal Shayodi hukuncin ɗaurin shekaru 10. Mai shari'a Umar Fadawu na babbar kotun jihar Borno ne ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 10 a ranar Litinin 12 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Lauyan mai gabatar da ƙara AI Aruga ya tabbatar da shaidu huɗu tare da gabatar da wasu takardu 17 a matsayin shaida a gaban kotu yayin sauraron ƙarar da duka ba su wanke waɗanda ake tuhumar ba. Sakamakon haka mai shari'a Fadawu ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari bisa laifin haɗa baki, sannan ya umarce su da su biya naira miliyan 40 a matsayin diyyar waɗanda abin ya shafa. Idan ba a manta ba, an fara gurfanar da waɗanda ake tuhumar ne a ranar 14 ga watan Satumba na shekarar 2020 a gaban mai shari'a Kumaliya kan tuhume-tuhume biyu da suka shafi haɗa baki da yaudara wajen karɓan kuɗi har naira miliyan 40 daga wani kamfani da cewa za su samar musu da waɗansu kayan aiki, amma suka danne kuɗin. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya ce farar hular da ke samun mafaka a Rafa da ke zirin Gaza masu kuma dole ne a kare su. Ya ce dole ne Isra'ila ta yi ƙoƙarin kare Falasɗinawa sama da miliyan 1 da ke mafaka a kudancin birnin Gaza. Rafa dai ita ce wato ta fuskanci ƙazamin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a cikin 'yan kwanakin nan, inda aka samu asarar rayuka da dama. Wani likitan Falasɗinawa ya shaida wa BBC cewa mutanen Rafa na rayuwa a cikin tsoro. A makon da ya gabata ne Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa ya umarci sojojin da su shirya domin faɗaɗa ayyukansu na ƙasa zuwa Rafa. Ya sha alwashin fatattakar 'yan bindigar Hamas da ke ɓoye a birnin. Babbar jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce duk wani hari zai kasance mai ban tsoro kuma za a kashe yawancin fararen hula ne. Kana fiye da rabin al'ummar zirin Gaza mai mutane miliyan 2.300 a yanzu haka sun cunkushe a cikin birnin da ke kan iyakar da Masar, wanda ke da mutane 2,050 kacal kafin yaƙin Isra'ila da Hamas ya barke a watan Oktoba. Da yawa daga cikin mutanen da suka rasa matsugunansu suna zaune ne a wasu matsugunai ko kuma tituna a cikin mawuyacin hali tare da ƙarancin ruwan sha ko abinci. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai rundunar sojin Isra'ila ta ce an kuɓutar da wasu maza biyu 'yan Isra'ila Argentina da aka yi garkuwa da su a wani samaman da suka kai a Rafan. Ta idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, dan wasan gaba na Paris Saint-Germain Kylian Mbappe mai shekara 25 da wakilinsa ba su gamsu da sabon tayin da Real Madrid ta yi wa ɗan wasan Faransa a baya-bayan nan ba akan cewa zai iya komawa wani club ba tare da wato shinge ba a wannan bazara, saboda tayin bai kai irin wanda suka yi masa a watan Mayu shekarar 2022 ba. Tottenham na da ƙwarin gwiwar cewa kocinta Ange wato Postecoglou mai shekara 58 zai ci gaba da aiki a ƙungiyar, duk da cewa Liverpool na son ɗaukarsa ya yi mata aiki yayin da take neman wanda zai maye gurbin Jurgen Klopp a wannan bazara. West Ham ta jirkirta tattaunawa da kocinta David Moyes mai shekara 60 yayin da ƙungiyar ta mai da hankali wajen kawo ƙarshen rashin nasara a wasanni bakwai da ta buga a jere a duk gasa. Paris Saint-Germain na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Manchester City da Portugal Bernardo Silva mai shekara 29, inda zakarin Turai suka yi fice a kan fam miliyan 51 a kan shi. Manchester United na son ta ɗauko ɗan wasan baya na Bayern Munich Matthijs de Ligt mai shekara 24, yayin da ɗan wasan Netherlands ɗin bai ji daɗin rawar da ya taka ba a gasar zakarin Jamus. Ita ma Arsenal na ci gaba da zawarcin De Ligt, amma Manchester United ita ce a kan gaba. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu yau. Amma kada ku manta, kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta tace mana labaran, abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.